Gudun Gara, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Don haka ta ce, Alhaji kenan, kai ma zolayar mu kake son yi, ka san dole ɗan albarka ya sanar da kai ai, ko kuma kana son jin ƙwaƙwaf? Ta ƙarashe tana yi wa mijin nata dariya. Shi ma dai dariyar ya yi sannan ya ɗaura da Fatima, ni fa tafiyar nan da biyu zan yi ta. Bayan aikin nan da za mu gabatar akwai wani tsohon aminina, insha Allahu zan je na duba shi. Ko kin tuna shi kuwa? Alamar nazari Hajiya ta fara kana ta ce, tabbas in dai hasashena ya yi daidai ko ba Alhaji Abubakar ba. Cikin jin daɗi Dadi ya amsa da shi fa Fatima. Shi dai wallahi na yi kewarsa sosai. Kin san na rasa contact ɗin shi wajen wata 2. Allah ya sake haɗa mu, na ji daɗin ganinsa ƙwarai da gaske. Bayan wannan zuwan da zan yi insha Allahu za ki shirya mu ƙara komawa. Kin ga ko mun shiga Kaduna ba mu da matsalar masauki, gidan Hajiya ta ya ishe mu. Ya faɗa cikin farin ciki. Shi dai Mubarak kallon su kawai yake yana wani murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Sauran yaran ma duk dai kallon iyayen nasu suke, cikin so da burgewa. Inda sabo sun saba da a hankali kowa ya fara janye jikinsa, tunda an kammala kowa yana tafiya ya kama harkar gabansa. Shi kuma Mubarak part ɗin shi ya koma, bayan ya yi wanka ya shirya tsaf cikin kayan barcinsa. Ya ɗauki waya domin kiranta, sai da ya kira har missed call uku amma ba ya ɗauka ba. Ya so ya haƙura ya yi tunanin barci take yi, amma sai ya ƙara kira, nan ma sai da ya kusan katsewa kafin aka ɗaga. Daga ɗayan ɓangaren muryar Anty ya jiyo, don haka cikin girmamawa, kamar yana gabanta ya ɗan rusunar da kai ya gaida ta cikin ladabi. Amsa masa ta yi cikin kulawa, kafin ta sanar masa da cewar ga su nan kwance a asibiti Hafsa ba lafiya. Ko da ya ji haka tuni hankalinsa ya tashi, ya fara tambayar abin da ke damunta. Kwantar masa da hankali Anty ta yi da kar ya damu, jikin da sauƙi. Daga nan ya yi mata fatan samun lafiya ya yanke kiran. Sosai ya ji ba daɗi a zuciyarsa amma to ya ya iya, shi dai fatansa Allah ya ba ta lafiya, ko da ya kwanta ma sai barci ɓarawo ne ya kwashe sa. Sadda na farka dare ne sosai, don kusan 2n dare lokacin. Waigawa na yi cikin ɗan hasken da ke ɗakin na kalli gefen gadon da ke kusa da ni. Anty Halima ne kwance tana barci, ni kuma hannuna ɗauke da kanula wanda an cire ƙarin ruwan da ake yi mini. Ajiyar zuciya na sauke mai nauyi kafin na koma na jinginar da kaina a jikin filo, domin har yanzu ina jin ciwon cikin, ga kuma wani tsami da jikina ya yi mini. Don haka na lumshe ido ina son na ƙara tuna abin da ya faru. Amma sai dai ban iya na tuna komai ba tun bayan murɗawar da cikina ya yi. A kunnena aka kira assalatu, don baccin ya gagare ni. Don haka na yunƙura don na tashi amma sai na ji ba zan iya ba. Don haka na koma na ci gaba da kwanciya. Anty ce ta farka tare da salati a bakinta sannan na ga ta je ta kunna wutar ɗakin ta dawo inda nake tana duba ni. Buɗe ido na yi muka haɗa ido. Murmushin ƙarfin hali na yi mata sannan na ce, sannu Hafsa, ina ne ke yi miki ciwo? Cikina na nuna mata da hannu. Sannu ta ƙara yi mini tare da ba ni tabbacin cewar zai daina. Bari gari ya ɗan ƙara haske sai ki samu ki sa wani abu a cikin, sannan ki sha magani ko? Ta faɗa da kulawa. Gyaɗa kai kawai na yi na ƙara lumshe idona. Sai sannan na fara jin barci kamar na sha wani abu. Ban san sadda barci ya kwashe ni ba. Cikin barcin da bai gama sakina ba na ji kamar ana kuka. Ƙoƙarin buɗe idona nake a kan Ummata na sauke idona. Kuka Umma take sosai tana wa Anty Halima magana cikin faɗa-faɗa. Komawa na yi na lafe na rufe idona ƙirjina yana bugawa. Cikin kuka Umma ke faɗin, yanzu Halima abin da Hafsa ta aikata kenan, amma har ni ina a matsayin mahaifiyarta daga ke har ita babu wanda zai iya buɗe baki ya faɗa mini halin da ake ciki. Fi sabilillahi kun yi mini adalci? A gaskiya ba zan ɓoye miki ba kin cutar da ni, kuma ba ki kyauta min ba ko kaɗan. Ta ƙarashe maganar tana kwafa. Ita dai Anty Halima sam ta ma rasa bakin yi mata bayani. Ta gaza furta ko da kalma ɗaya ne. Duk kuwa maganganun da Umma ke sakar mata marasa daɗi amma haka ta jure, domin ta san dole dama za ta ji zafi, amma kuma ba ta yi hakan da wata manufa ba. Allah ne kuma shaidarta sannan ta san dole za ta sauko su sasanta. Suna a zaune jugum-jugum Umma da ta ci kukanta ta gaji ta yi shiru saboda abin ya matuƙar ba ta mamaki ya kuma ƙona mata rai.
A ce 'yar cikinta da ciki, amma 'yar uwarta ta sani ta yi mata shiru. Suna mata hanya-hanya babu wanda ya iya buɗar baki ya sanar da ita. Ai ko ma mene ne ta ci albarkacin matsayinta na uwa. Ko ma mene ne dalilin Halima a kan wannan abu kam yanzu a ce Hafsat mutuwa ta yi ba shi kenan. Haka dai ta taushi zuciyarta ta yi shiru tana kallon ikon Allah. Anty Halima ne ta katse shirun da "Yaya, don girman Allah ki yi haƙuri ki kuma fahimce ni. Ni a ganina yau ko ba kya raye ni mai tsayawa Hafsa ne a kan lamuranta da duk abin da ya shafe ta. Yanda kike mahaifiyarta ni ma haka nake a wajenta. Sannan duk abin nan da kika ga ya faru ba na ɓoye miki saboda son zuciyata, a'a na guje miki abubuwa da yawa ne. Sannan kuma ina ganin na isa da abin da kika haifa Yaya, shi ya sa na yi hakan. Amma in kina ganin na cutar da ke ko kuma kina ganin akwai wani bambanci tsakaninmu ko kan iyalanmu, to shi kenan Yaya, ki gafarce ni. Ba zan ƙara yi miki shishshigi kan lamuranki ba, ki yi haƙuri." Ta ƙarashe ita ma tana fashewa da kuka. Ni ma da nake kan gadon kuka na fashe da shi mai tsananin gaske, saboda yadda zuciyata take yi mini suya. Kar a ce yau zan zama sanadiyyar shiga tsakanin 'yan uwan juna masu ƙaunar junansu, ba zan taɓa so na zama sila ba. Ƙoƙarin tashi ne amma Anty Halima ta hana ni haka, don na so na koma na kwanta, zuciyata tana yi min zafi. Kuka ita ma Umma take sosai, na ga ta tashi ta rungumo 'yar uwarta suka haɗu suna kuka, ni ma daga gefe ina kuka. Sai da muka yi kuka mai isar mu kafin kowa ya yi shiru. Ni dai sai ajiyar zuciya kawai nake saukewa. Umma ta dubi Anty Halima ta ce, "Ki yi haƙuri Halima, raina ne ya ɓaci, amma na san ke ɗin masoyiyata ce. Yau ko ni kaina ne wani mugun abin ya same ni, na san ke mai rufa min asiri ne balle Hafsa. Na sani ke ɗin mai ƙaunata ce a koda yaushe. Ba ki da burin da ya wuce kullum ki gan ni cikin farin ciki. Na tabbata hukuncin da kika yanke na ƙin sanar da ni kina da dalili mai ƙarfi kan hakan. Don Allah 'yar uwata ki yafe min kalamaina. Wallahi zuciya ce ta kwashe ni." Umma ta faɗa yayin da take sharce hawayen da ke ta zubowa a idonta. "Ba komai Yaya, wallahi komai ya wuce. Ai wannan abu duk ne ya shafa. Sai dai mu yi fatan Allah ya kyauta ya kiyaye na gaba. Tunda komai ya zo da sauƙi yanzu abin da za a yi ki tashi mu je gaban likitan tare, kin ga duk wani bayani sai mu ji daga bakinsa. Babu zancen mai da magana, yaya kaza ya faru, abin da ya faru ya riga da ya faru, kawai sai mu yi haƙuri mu kuma bi ta da addu'a. Sannan don Allah kar ki yi fushi da ita, kin san fushinki na iya zame mata matsala." Shiru Umma ta yi tana kallo na da duk na fita hayyacina. Sannan ta mai da dubanta kan Anty Halima ta ce, "Shi kenan Halima, Allah ya shiryar da ita ya kuma kiyaye gaba. Yanzu cikin ya fita ne ko yana nan?" Ta faɗa cikin karayar murya. "Eh, likitan ya ce ta samu miscarriage amma kuma ya zo ma da sauƙi, shi ya sa yake neman ya gana da mu saboda mu ji sauran bayanin." "To shi kenan Halima, ai sai mu je. Ni rufin asirina da injiniya baya gida don wallahi da ban san da wane yare zan yi masa wannan mummunan bayani ba. Amma Allah ya dawo da shi lafiya, dole za a san abin yi kan wannan lamari. Gaskiya ba za a bar yarinyar nan haka ba, don gaba ɗaya ma na tsorata." Ta faɗa tana wurgina da harara irin za ki ci ubanki ɗin nan. Kafin suka wuce don zuwa wajen likitan. Zaune suke gaban likitan duk sun yi shiru suna jiran sauraron abin da zai ce. Sai da ya yi 'yan rubuce-rubucensa kana ya ɗago yana fuskantar su ya fara magana. "Sannunku Hajiya, ya mai jiki kuma? To da farko dai kamar yacce na sanar miki tun daren jiya ke Hajiya," ya nuna Anty Halima sannan ya ci gaba. "Cikin ya fita, mun yi iya ƙoƙarinmu domin ganin bai fita ba amma Allah bai nufa ba. Sannan an ba ta pills da zai samu ya wanko sauran jinin da ke cikin cikinta domin komai ya zo cikin sauƙi. Cikin ya fita gaba ɗaya, babu buƙatar a yi mata wani aiki. Sai dai an so ba ta transvaginal ultrasound, wajen a rufe yake. Abin da na fahimta shi ne ita ɗin still virgin ce, domin kuwa duk iya ƙoƙarinmu wajen ganin an yi ultrasound ɗin ya gagara, sai dai aka yi mata abdominal ultrasound kawai, kuma mun tabbatar da komai lafiya, zafin wajen ma na ba ta allura zai daina. Sannan komai zai tafi daidai, komai lafiya babu wani matsala." Ya ƙarasa yi masu Anty bayanin komai. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, suka yi kuma hamdala. Sannan suka wa likitan godiya kan ƙoƙarin da ya yi. Bayan kamar sakan 30 tsakani likitan ya ƙara duban su ya ce, "Hajiya, kamar dai akwai magana a bakin ku." Gyara zama suka yi sannan Anty Halima ta ba shi amsa. "Eh, akwai magana, abin akwai abin ɗaure kai.
Mu yaro ne dai ka haife shi ba ka haifi halin shi ba. Wannan ciki kuma Dakta ganinta kawai muka yi da shi kan cewa ita ma bata san ya aka yi ta samu ba. Mun yi tambayar duniyar nan Dakta, iya maganar kenan ƙwaya ɗaya, ita bata yi komai ba. To kuma a bayanin da kai na ji ka ce har yanzu ita budurwa ce. Dakta, dama ana samun hakan? Shin dama mace tana samun ciki ba tare da sun yi sex ba? Murmushi likitan ya yi kana ya gyara zama domin ba su bayani a ilimance yanda za su fahimta. Kamar yadda na faɗa a farko, yarinyarku har yanzu budurwa ce, domin daga bincike da muka yi muka gane hakan. So abin da zai iya kasancewa ya faru ko dai ɗayan biyu ne ake samun irin wannan issues ɗin, wato a samu ciki kuma ga budurwa. Artificial insemination wanda ake kira da dashen ciki ko kuma wasanni tsakaninta da wani. In dai ba hakan ba, ba lallai ta san ya wuce mata ba ko kuma shi ma ba lallai ya san hakan ta faru ba, domin ko cikin medical professional akwai wanda ba su da ilimin hakan. Domin ana samun irin hakan sosai, a ɗauka mutum ƙarya yake yi, domin za a ce yaushe haka yake faruwa ciki ba tare da sex ba, to ana samun irin hakan. Dr. Mahmud ya yi musu bayani daidai da tunaninsu. Jinjina kai su Umma suka yi tare da sauke ajiyar zuciya sannan suka yi wa Dakta godiya sosai da wannan bayanin. Domin a da gaskiya ba su san da hakan ba, amma yanzu sun gamsu 100% kuma sun samu ƙarin ilimi a kai. Sai dai still akwai sauran abin da suke da buƙatar sani wanda kuma dole Hafsa ce za ta yi musu wannan bayani domin jin ta yadda ake abin ya faru, don a labarinta dole akwai abin da ta ɓoye ba ta faɗa ba. Ko da su Anty suka dawo ɗakin still idona biyu don saboda fargaba ma na kasa komawa barcin. Anty ce ta yi min sannu sannan ta umarce ni da na tashi daga kwanciyar da nake domin na ɗan huta kar kwanciyar ta ishe ni. Kamar kuwa ta san na gaji don haka ta saka mini filo don na samu na jingina a kai. Da taimakonta na samu na miƙe na ɗaura bayana kan filo. Umma kam ko arzikin kallo ban ishe ta ba ta yi wucewarta ta zauna bakin gado. Ta ɓangaren Faruk kuwa tun da first day da Hafsa ta kira shi ta sanar masa zancen ciki, ya shiga cikin tsananin zafin zuciya da kishi, domin abin ya taɓa sa inda baya tunani. A da yana mata kallon natsatsiya wacce zai iya zama aure da ita don duk wanda yake neman 'yan iska ne da an gama watsewa zai rabu da su, dama a watse ya same su. Ita ma da gwaji ya gane kamar ta Allah ce, ashe ya yi kuskure. Kallon kitse yake yi wa rogo. Wato shi ya haƙura da duk abin da yake ji game da ita amma ta je ta bar wani ɗan iskan ya mata ciki. Ita wato ba za ta iya haƙuri ba. Ga shi nan ai ta haɗu da wanda ya fi shi tun da ga shi har da ciki. Ya ja tsaki. Tun daga wannan lokacin ya fita harkarta, ba ya son ya ji ko da mai sunanta an kira. Harkokinsa ya ci gaba da yi kamar ma bai taɓa sanin wata Hafsa cikin rayuwarsa ba, amma kuma tana maƙale can ƙasan zuciyarsa. Wata ranar Asabar suna zaune shi da wani abokinsa suna hirar duniya da yadda halin 'yan matan zamani yake. Suna cikin hirar kuwa sai ga kiranta ya shigo wayarsa, sai da ta kira ya fi biyar amma bai ɗaga ba. Abokin ya dube sa ya ce, "A abokina ba kiranka ake yi ba haka kana kallo?"